Gwamnatin jihar Imo ta ƙara yawan mafi ƙarancin albashin ma'aikata zuwa naira 40,000. Majalisar Wakilai na duba yiwuwar samarwa sarakunan gargajiya matsayi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Rukunin farko na alhazan Kano sun kamo hanyar dawowa gida daga ƙasar Saudiya. Sannan a yau ne jihar Kano ake sa ran za ta karɓi wakoncin Kashin Shattima, mataimakin shugaban ƙasa. To a ƙasashen ƙetare za a ji cewa mazauna Amurka na fuskantar yanayin tsananin zafi. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya ta Lahadi 28 ga watan Zulhijja shekara 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. A wani mataki na daƙile tasirin cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yanzu haka dai gwamnatin jihar Imo ta kara mafi ƙarancin albashi na ma'aikatan jihar zuwa naira 40,000. Da yake jawabi a taron masu ruwa da tsaki da aka gudana a Owerri, babban birnin jihar ta Imo, ranar Asabar, Gwamna Hope Uzodinma ya kuma bayyana cewar gwamnatinsa za ta samar da rance na naira biliyan 5 ga manoma domin bunƙasa ayyukansu. Gwamnan ya kuma ce an fitar da waɗansu matakai da za su magance wa alhalu da al'ummar jihar Imo ke fuskanta a kowane ɓangare. Haka kuma idan za a iya tunawa, ranar 29 ga watan Mayu da muke da shekarar da muke ciki ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur, wanda hakan ya sa aka samu ƙarin farashin man fetur ɗin daga naira 184 zuwa sama da naira 500 akan kowace lita. Kakakin Majalisar Wakilai ta ƙasa Tajudeen Abbas ya ce majalisar za ta yi ƙoƙari na ganin ta samar wa sarakunan gargajiya gurbi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Tajudeen Abbas ya bayyana hakan ne yayin da yake ya kai ziyara ga fadar mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Nuhu Bamalli a ziyararsa ta farko da ya kai jihar Kaduna bayan da ya samu nasara a kan karagar mulki. Abbas ya ce hakan ya zama wajibi saboda irin rawar da sarakunan gargajiya ke takawa a cikin al'umma. Abbas, wanda yake riƙe da sarautar gargajiya ta Iyan Zazzau, yana wakilcin mazaɓar tarayya ta Zaria karo na huɗu. Gamayyar ƙungiyoyin Arewa sun yi kira ga gwamnatin tarayya akan ta yi watsi da sabon kiraye-kiraye na neman sakin Nnamdi Kanu, shugaban haramtacciyar ƙungiyar nan ta 'yan awaren Biafra IPOB. Cikin wata sanarwa da Abdulaziz Suleiman, mai magana da yawun gamayyar ƙungiyoyin, ya fitar, ya ce hakan ya zama dole bayan sake kai hare-hare da ake fuskanta a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan da kuma dawo da dokar nan ta zaman gida. Ya kuma kara da cewa tashe-tashen hankula da ake ci gaba da fuskanta da bayan hawan shugaban kasa Bola Tinubu karagar mulki a yanzu na da nufin bata sunan gwamnatin tarayya. Ya kuma kara da cewar hakan ya biyo bayan rashin nasarar da ƙungiyar ta yi na dakatar da nasarar gwamnati mai ci a yanzu ta hanyar bata kashi 7 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada a daukacin yankin kudu maso gabashin Najeriya. To anan kuwa mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar sun haɗu a wajen wani ɗaurin aure jiya a birnin tarayya Abuja. Wannan dai na ɗaya daga cikin haɗuwar bazata tsakanin ɓangarorin guda biyu bayan da aka fara takaddamar shari'a a kan babban zaɓen shekarar 2023. Atiku, wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen, a halin yanzu yana ƙalubalantar nasarar jam'iyyar APC mai mulki, inda Kashin Shettima ya tsaya a matsayin mataimakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar APC. Amma a wajen ɗaurin auren dai wanda aka gudanar na Muhammad Amir Bunu da kuma Ikramullah Jamal Arabi, dukkanin mutanen guda biyu sun ajiye bambance-bambancen siyasa da ke tsakaninsu a gefe, inda suka gaisa cikin raha da jin daɗi tare da ci gaba da ma'amalar su. Ranar Gwamna Abba Kabir Yusuf zai tarbi mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shettima wata ziyara da zai kawo jihar Kano a yau Lahadi. Wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na gwamnan ya fitar ta rahoto Kashin Shettima zai ziyarci Kano ne domin ta'aziyya ga iyalan marigayi dattijan ƙasa Alhaji Abubakar Imam Galadanci. Mataimakin shugaban ƙasar dai zai samu tarba daga gwamnan jihar Kano da kuma 'yan majalisar zartaswa har ma da sauran manyan mutane a jihar ta Kano. Kanan ku a jiya rukunin farko na alhazan Kano suka bar birnin Makka zuwa Najeriya bayan kammala soke farali a banacin ƙasar Saudiya. Shugaban tawaga na yaɗa labarai na jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa shine ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa.
Sanarwar ta kuma kara da cewa da ƙarfe 10 na safiyar jiya Asabar agogon Makka suka tashi kenan ga filin jirgin sama na Sarki Abdulaziz da ke birnin Jidda, yadda kuma ake sa ran za su karaso Najeriya kowane lokaci daga wancan lokacin. Tun a daren Juma'a ne dai aka fara shirye-shiryen tahowarsu zuwa gida Najeriya bayan da aka tantance jakankunansu na hannu domin tabbatar da aiki cikin tsari kuma daidai da dokar hukumar alhazai ta ƙasa. To, matafiya masu fita ƙasashen waje a Najeriya na iya nema tare da samun ingantattun katunan shaidar rigakafin COVID-19 cikin ƙasa da sa'a ɗaya kafin keta hazo ba tare da an yi wa mutum allurar rigakafin ba. Almandahanar bayar da shaidar rigakafin ta corona na ci gaba da karuwa a faɗin ƙasar nan. Wannan ne dai jigon rahoton mu na musamman a wannan mako da wakilin mu Kolawole Omoni ya haɗa mana, inda masana ke bayyana cewa al'amarin ba wai kawai ɓata sunan ƙasa yake yi ba, har ma da zama barazana ga harkokin kiwon lafiya. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton.
Alemeke Bright jagora ne na 'yan cuwa-cuwa a cibiyar lafiya da ke filin tashi da saukar jirgin saman ƙasa da ƙasa na Murtala Muhammad da ke Legas. Bright ya karɓi naira 15,000 a hannun wakilinmu, inda ya samar masa da katin COVID cikin ƙasa da mintuna 30.
Idan ka karɓa, za ka iya tafiya da shi a ranar. Aikinmu ne yanzu, kuma mun san yadda muke lissafawa ta baya. Sai dai ka faɗa wani cewa baka karɓa ba, wanda shi kuma katin zai nuna cewa ka karɓa ɗin, kuma idan aka sa a na'ura, bayananka za su nuna.
Abin mamaki shine da aka ɗora lambar ta QR code, bayanansa sun bayyana a rumbun ajiya na hukumar kula da lafiya matakin farko ta ƙasa. Matafiya irin su Agboyi Peter na daga cikin irin mutanen da Bright ke burin samu. Shi ma Peter ya samu katin COVID-19 a hannun Bright don gujewa damuwa daga jami'an filin jirgin sama.
Cewa suka yi sai na biya naira 100,000, amma bayan an kai ruwa rana, 20,000 ce ta raba ni da su.
Yawancin lokuta Bright na jiran masu buƙatar katin a ƙofar shiga cibiyar lafiya ta PHS, inda yake gamsar da su da cewa ba sai sun yi rigakafin ba. Da aka tuntuɓi shugaban cibiyar lafiya matakin farko da ke filin jirgin saman Lagos, Dr. Amide Ogu, ya ce shi kwata-kwatanta bai san Bright ba. Ya ƙara da cewa yanzu mutane sun rage yin rigakafin COVID-19 a cibiyar sakamakon sassauta yin allurar ta COVID-19 da gwamnatin ƙasar nan ta yi.
Muna yi ranakun Talata da Alhamis, amma saboda rashin jama'a muka mai da shi ranar Alhamis kawai, duk da adadin ya karu, amma ba wani yawa ba, bai fi mutum 3 zuwa 10 ba.
Dr. Ogu bai san cewa ana yin sabuzarce da masu buƙatar yin allura a cibiyar da yake jagoranta ba zuwa wata cibiyar lafiya matakin farko da ke Mafuloku da ke da kimanin kilomita 10 tsakaninsa da cibiyar, inda Mr. Bright da shi da mutanensa ke ba da kati ba tare da yin allura ba. Har ila yau ana gudanar da hada-hadar katin na COVID-19 sosai a Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. Duk da cewa an dakatar da dokar tilasta allurar rigakafin a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa da ke can, amma yawancin kamfanonin mai na ƙasa da ƙasa na sanya dokar nuna katin, kamar yadda wata mai yin allurar rigakafin Esther ta yi bayani.
Ina da dubban mutane da suka bar ƙasar nan da yawan su ba su yi rigakafin ba, saboda haka mun san yadda muke yin abubuwan nan.
Esther ba ta yin allurar rigakafin, sai dai takan karɓi na goro ta bada katin. Ta danganta matakin da gazawar gwamnatin tarayya wajen biyan ta alawus alawus ɗinta.
Manya na danne mana haƙoƙinmu, saboda haka ɗaya daga cikin ma'aikatan sun daina aiki.
Zainab Umar da ke cibiyar lafiya ta Gwagwalada a birnin tarayyar Abuja, ita mata ce ba a biyan su alawus alawus ɗinsu.
Wanda ba su biya ba na ƙarshe ya kai tsawon watanni 6, ko a lokacin da muka fara aikin ma ba ko da yaushe suke biya ba.
Inda ta nemi wakilinmu da ya bata naira 10,000 ta bashi katin nan take. Haka take a cibiyoyin lafiya da ke nan Kano. A asibitin Kuroda, wani jami'i Ahmad Sani ya ce a bashi naira 10,000 ya samar da katin ba tare da yin allurar ba.
Idan ka shirya, kawai ka biya 10,000, ka ji ranar da minti 30 ko awa ɗaya.
Mahajjata da dama da ke zuwa ƙasar Saudiya na karɓan katin ba tare da yin allurar ba.
Ba sa allura. Kawai cewa da wurin biya kuɗi kawai ba mu kati. Agent ɗin sai muka ba shi passport ɗin, sai da information ɗin mu kawai a ciki ciki 6 da muka ba shi.
Minti 2 ya iya an rubuta mu an baka. Ba inda ake tambayar katin corona ko goma wanta wara ba, amma ana ba su yan 5,000, 3,000, 2,000 a wanda mutum ya yi niyya.
Ko da aka tuntuɓi jami'in rigakafi a nan Kano, Dr. Shehu Abdullahi Muhammad, ya danganta rashin gaskiyar da cuwacuwar da ake samu da gazawa wajen tursasa bin doka.
A lokacin da aka fara wannan almundahanar, shalkwatar hukumar ta kafa wani kwamiti wanda ni ne sakataren a nan Kano, kuma mun yi aiki da hukumar DSS, inda muka yi nasarar kama mutane da dama. Da yawa mun samu ma'aikatanmu ne na lafiya.
Ya bayyana yadda wasu daga cikin jami'an rigakafi ke zubar da ruwan maganin da ba yi amfani da su ba.
Duka allurar rigakafin COVID-19 dole ne a yi amfani da su cikin awanni bayan an buɗe su. A kowane kwali akwai rukunin alluran na lokaci-lokaci, saboda haka suna iya karewa ko da ba su yi amfani da allurar ba da ke ciki ba. Saboda haka za su baka kati ba tare da an maka allurar ba, kuma katin naka ya tafi daidai da adadin allurar da aka yi amfani da su.
An ɗora wa hukumar lafiya matakin farko ta ƙasa alhakin kula da allurar rigakafin a duk faɗin ƙasar nan. Dukkanin ƙoƙarin jin ta bakin babban daraktan ta Dr. Faisal Shu'aibu tsawon watanni 3 abin ya ci tura. Da aka tuntuɓi wata ƙwararriyar likita a asibitin koyarwa na Lagos, Dr. Aleru Robert, ta ce duk da cewa cutar ta COVID-19 ta lafa, amma har yanzu yin allurar rigakafin na da matuƙar muhimmanci.
Yiwuwar kamuwa da cutar COVID-19 ɗaya ne. Bambancin idan har an yi maka rigakafin kamuwa da cutar, to zai kare ka ne daga kamuwa daga sauran cututtuka.
Ta nuna damuwar ta kan yadda ake samun katin ta bayan fage, tana mai cewa yin hakan ka iya kawo cikas wajen daƙile wannan annobar da ma wadda ka iya tasowa a nan gaba.
To a gaida Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton Kolawole Moni. Ana shan labaran na Barka da Asuba daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. To za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula, sannan kuma za a iya kallon mu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta na Facebook kan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugaba Cyril Ramaphosa ya tattauna ta wayar tarho da shugaba Putin akan ci gaba da shawarwarin da ake yi tsakanin Rasha da Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da shirin samar da hatsi. Tattaunawar Ramaphosa da Putin dai ta biyo bayan tattaunawa ta wayar tarho da shugaban Afirka ta Kudu yayi da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Shugaban na Afirka ta Kudu da ya tattauna ta wayar tarho ne da shugaba Volodymyr Zelensky a jiya. Ramaphosa dai zai ci gaba da tattaunawa da shugabannin guda biyu da kuma babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da waɗannan batutuwa, a cewar wata sanarwa da aka fitar. To sauran sassan duniya ko ana hasashen yanayin tsananin zafi a Amurka ka iya ci gaba da kamari a ƙarshen makon nan, tare da yin gargaɗi a faɗin kudu maso yammacin ƙasar ta Amurka. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar da jiya ta gargaɗi mazauna ƙasar akan kada su sakaci da tasirin wannan tsananin zafi. Da alama dai tsananin zafin ya kai mataki 43 bisa ma'aunin yanayi a ranar Asabar. Ana kuma sa ran wani yanki na California, ɗaya daga cikin wurare mafi zafi a duniya, yanayin zafin ka iya kaiwa mataki 128 kwatankwacin ma'aunin Celsius 53.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta ce akwai sama da gidajen man fetur guda 9,000 da ake suke da lasisi a faɗin ƙasar nan waɗanda suka dace da kayayyakin aiki da ake buƙata za su iya gudanar da harkar iskar gas. Gwamnatin tarayyar ta bayyana haka ne cikin wata sanarwa da aka fitar ta hannun Cibiyar Fasahar Sufuri ta Najeriya, wanda aka fitar a ƙarshen mako bayan wani taro na masu ruwa da tsaki da aka gudanar kan samar da ma'aikata da kuma kayayyakin aiki wanda za su inganta iskar gas a matsayin man sufuri a Najeriya. Taron dai ya nuna cewar akwai buƙatar a samar da waɗansu hanyoyi da za a bi domin samun man gudanar da harkokin sufuri na daban. Sanarwar ta kuma bayyana cewar iskar gas a Najeriya yawan da ake da ita ya kai akalla cubic trillion 209, inda kuma ta kara da cewar ana samar da iskar gas tsakanin cubic biliyan 8.15 zuwa cubic biliyan 8.35 a kowace rana.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar gudanarwa ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta naɗa wakilin Arewa Rediyo a ɓangaren wasanni Ahmad AA Chiko a matsayin mamba na kwamitin yada labarai da kasuwanci. An tabbatar da naɗin AA Chiko ne a wata takarda ɗauke da sa hannun sakataren hukumar Sani Ibrahim Coach. A cewar wasikar dai, an cimma matsayar naɗa mai gabatar da shirye-shiryen na wasanni bayan zama da aka yi karo na tara filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. Haka kuma sanarwar ta ƙara da cewa naɗin AA Chikon ya fara aiki ne nan take.
Abubuwan da suka faru a Makamanciyar rana irin ta yau.
Rana irin ta yau, 16 ga watan Yuli a shekara ta 2000, aka samu fashewar wani bututun mai a yankin Epie Kuforo da ke da kuma ƙauyen Ijala a cikin jihar Delta, wanda al'amarin ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 100. A shekara ta 2008 ko a rana mai kamar ta yau, 16 ga watan Yuli, kimanin mutane 30 ɗauke da makamai a cikin kwale-kwale masu wato a cikin wasu kwale-kwale suka kai hari akan wani jirgin ruwa na gadin waɗansu muhimman cibiyoyin mai a jihar Rivers, inda waɗansu sojojin ruwa guda uku aka tabbatar da cewa suna kan aikin, yayin da maharan suka kashe wani sojan ruwa guda ɗaya da kuma farar hula. A ranar irin ta yau dai har ila yau, amma a shekara ta 1979, shugaban Iraki Ahmad Hassan ya yi murabus daga kan mukaminsa. Shugaban ƙasar ta Iraki dai na huɗu ya yi murabus daga kan mukamin nasa bisa dalilai na lafiya, tare kuma da miƙa ragamar mulki ga mataimakinsa Saddam Hussein. Tuni sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba wannan safiya. Amma kafin mai salama, tun da farko an ji cewa gwamnatin jihar Imo ta ƙara yawan mafi ƙarancin albashin ma'aikata zuwa naira 40,000. Majalisar Wakilai na duba yiwuwar samarwa sarakunan gargajiya matsayi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Rukunin farko na alhazan Kano sun kamo hanyar dawowa gida daga ƙasar Saudiya. Sannan kuma an ji cewa yau ne ake sa ran za a karɓi bakoncin mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima a jihar Kano. Har kuma a ƙetare, an ji yadda mazauna ƙasar Amurka ke fuskantar tsananin zafi.